إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake dawo da mu domin ci gaba da karatun wannan littafi cikin wannan daura mai albarka ta wannan manzuma ta Abul Khattab Al-Kalwadani ko Al-Kulwadani, Allah ya gafarta masa da mu baki da. Da yau muna 12 ko 13 ga watan Shawwal, shekara ta 1444 bayan hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan biyar kenan ko shekara ta 2023 Nasraniya. In ba manta ba, a cikin wannan manzuma mun tsaya ne a baiti na 6, a yau za mu tashi a baiti na 7. Na'am, bismillah.
قال الناظم رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. واعلم بأني قد نظمت مسائل لم آل فيها النصح غير مقلدي، وأجبت أن تسأل كل محذب ذي صولة عند الجدال مسود. هجر الرقاد وبات ساهر ليله، ذي همة لا يستذل
لا يستلذ بمرقد.
نعم، ذي همة لا يستلذ بمرقد. قوم طعامهم دراسة علمهم يتسابقون إلى العلا والسؤدد.
Na'am. Malam Allah ya gafarta masa ya dora daga inda ya tsaya wajen muqaddima cikin wannan waɗannan abiyat din, tunda shi ma har yanzu yana muqaddima. Yace wa alam, ka sani, bi anni qad nadantu masaila, hakika ni na rubuta waƙe na wasu mas'aloli masu mahimmanci manya-manya. Yace lam alu fiha an-nusa ghayra muqallidin, ya ce ni ba abin da na fata a cikin wannan face yin nasiha. Yace ghayra muqallidin, bana taqlidi, manufa abin da zan fada abu ne wanda ya dace da ayoyi da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wai don kun ji na yabi Imam Ahmad a baya ba ku ce a'a duk waɗannan ababen da na faɗa ɗin ko na ciro su ne daga wajen Imam Ahmad. Eh, Imam Ahmad ya kasance a kansu, amma shi ma ya kafa hujja ne da ayoyi da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa ajabtu an tas'ali kulla ko kulli muhazzabin, ya ce na kuma amsa duk wata an tas'ali, manufa an tasa'uli, an gane tambayoyi na kulli muhazzabin, tambaya ta duk wanda ya kasance mai ɗabi'u kyakkyawa, zai saulatin, wanda ya kasance yana da ƙarfi, inda aljidali, a wajen tattauna, musawwadi, in zai tattauna da mutane da yawa, ga kyakkyawar ɗabi'a sannan kuma ga tarin ilimi wanda zai fuskanci mutane da shi, wanda wannan ɗabi'a ce mai kyau. Za ka tattauna da mutane kasance kana da kyakkyawar ɗabi'a. Ko je ina gano wani babban malami ana cikin karatu, wani kawai ya zo sai tun sai ce malam ina da tambaya, yana shi kuma yana abshir abshir jazakallahu khair abshir, ya yanke karatu, malam kaza ya cika jira a gaba, sai da wani ya zo zai janye shi yana mai haka, a rabu da shi ya tafi da kansa a hankali.
Sannan daga baya juya. Kaga in anan ne da akwai yan agaji gaga da kuraka ko ba gani ranar Juma'a in kun dan samu saɓani, sai yan agaji su shigar da kai cikin abin nan ɗakin janareto a rufe ka kai sallar Juma'a. Kada kai sallar Juma'a kai ragewa, sai bayan sallar Juma'a sannan za a fito da kai a tattauna yaya ma za a shawo kan al'amarin. To wannan ba ɗabi'a ce kyakkyawa ba. Mala ce hajarar ruqadu, hajarar ruqada, shi wannan bawan Allah mai wannan siffar ya nisanci mai kwanciya, manufa ya nisanci kwanciya akan shimfiɗarsa mai laushi. Wa bata sahira lailihi, ya kwana yana raya daransa. Zai himmatin, cikin ya kasance ma abocin himma, la yastalizu bi markadi, baya jin daɗin kwanciya saboda neman ilimi da neman ɗaukaka wajen Allah subhanahu wataala wajen yin ibadoji kala-kala da daddare. Yace qaumun, su ɗin waɗannan wasu mutane ne, da'amuhumu, abincinsu shine dirasatu ilmihim, koyan iliminsu. In ba su koyi ilimi ba, duk abin da suka ci sai su je su gama suna kamar yadda mai jin yunwa yake shiga tashin hankali, to wanda ya maida abincinsa ilimi haka shi ma ya kasance. Saboda wanda ya damu da ilimi ya manta yake da abinci, sai an tuna masa, ko yana kan wata matsala ya manta da abinci, sai aka ƙarshen ta sai ji cikin sa ya kulle shi, kai ashe fa ban ci abinci ba, subhanallah, tun bayan asuba yanzu ya duba ƙarfe 12:30 bai karya ba. Saboda wannan karatun shine abincinsa. In babu shi, kamar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Allah ya gafarta masa ya faɗa lokacin da Ibn al-Qayyim Allah ya gafarta masa ya ce in an idar da sallah asuba Ibn Taymiyyah ba miƙewa har sai rana ta fito ta ɗaga sosai, ka iya cewa sai wajen ƙarfe 9 sannan zai miƙe. Suka ce aka makallahu, wannan zaman da kake kamar yayi yawa, ga wannan kuma a karantar da mu da rana da daddare, a fita harkoki ai waye, abubuwan yayi yawa. Sai ce kai, ya ce wannan shine abinci na. Ya ce wallahi in ban yi wannan ba sai na faɗi. In bai ba kai ne in baka ci abinci ba sai ka faɗi. Su kuma wasu bayan Allah ba ta abinci suke ba. Magabata an yi waɗanda saboda tausaya musu da iyayensu suke da ƴan uwansu, yana karatu ana ɗora masa abinci, saboda yana ganin cewa lokacin cin abinci ɓata lokaci ne. Kai yanzu kana ɗalibin ilimi, kana da majalisa, ka tashi sai ka je majalisa, an waye sai da majalisa, amma an awa ɗayan nan mutane ganin ka suke kamar wani sahabi tsakanin magariba zuwa isha kawai kana zuwa koyon ilimin addini. To amma ana ganin kai wannan kai kullum fa sai ya je karatu, amma awa ɗaya ce fa, amma ana ma kallon kamar wani sahabi, wal iyazu billah. An rawaito wani cikin magabata in yana karatu ko mahaifiyarsa ko ƙanwarsa su suke zuwa da abinci a haɗa, ana zuwa mai a baki yana buɗe yana tauna yana ci gaba. Haka yake. Wasu an yi in za su shiga ban ɗaki yana karatu wani littafi zai sanya wani a gefen ban ɗakin ya shiga ya ci gaba da masa karatu, yana bayan gidansa ko yana fitsari ko yana wanka, ya ci gaba da karatun da yake yi. Ka duba gani ba. Amma mu fa da yawa daga cikinsu suna karatu sai dai bacci ya buge su, in ya miƙe yana jin abin da yana sai miƙe sai sake riƙe littafi a ci gaba da ɗora inda aka tsaya. Sai sa wajen ibada ba za ka taɓa yin zama kamar magabata ba. Malamai suka ce sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasance idan Ramadan ya zo suka ce wallahi ba wata ibada da za ka ta canza, dama sai a cikin ta ake kullum cikin ta. Ramadan da ya zo kawai sun sake dage, amma kuma ba za su yi sama da yadda suke a wajen Ramadan ba. Kai yanzu a nan in kai rantsuwa cewa mafi yawanmu bayan wuce Ramadan da waɗanda ba su kwana uku a jere sun yi shafa'i da wuce ba, ba za ka yi kafara ba. Wannan Ramadan ne an gaba sai wani kuma a haɗe.
Shi ma dan dankali abin tarawih ne. Allah ya kiyaye mu, da haka mu dage. Yace hajara ruqada wa bata sahira lailihi, ya nesanci kwanciya, ya kwana yana raya daransa. Zai himmatin, ya kasance ma'abocin himma, la yastaliddu bi markadi, baya jin daɗin kwanciya. Yace qaumun da'amuhum dirasatu ilmihim, sune mutanen da abincinsu shine karatun ilimin su. Yatasabaquna ila al-ula was-su'dadi, suna gaggawa tsakaninsu wajen neman ɗaukaka, wajen neman ilimi, wajen neman ayyuka na ƙwarai da aikata su, was-su'dadi, da yin ƙoƙari wajen ayyukan da yau da gobe Allah subhanahu wataala sai ya kaddara cewa ka zama shugaba jagora cikin me, cikin addini na Allah subhanahu wataala. Kamar yadda malamai suka ce faɗin mu'minai, waja'alna lil muttaqina imama, ya Allah ka sanya mu shugabanni ga masu tsoron Allah. Yace su ne manufa mu yi koyi da waɗanda suka gabace mu, wanda za su zo a bayan mu su yi koyi da mu. Shi ne shugaba a cikin addini. Da haka mu dage. To yanzu nan ya gama mukaddima, za a shiga cikin littafin. Na'am.
قالوا بما عرف المكلف ربه فأجبت بالنظر الصحيح المرشد.
Na'am, yanzu an shiga, ya isa ɗaya bayan nan. Yace qalu bima Arafa al-mukallaf rabbahu fa ajabtu bin nazar sahih al-murshidi. Suka ce kaga dama ya ce ma zai ka ne me akan tasa'ul, tambayoyi. Tambayoyin kuma yace za a kama ne da ɗabi'o'i kyakkyawa, ba munanan ɗabi'a ba, ba tambaya wacce za a yi ma ka kasa ba da amsa ko ka tsaya a sa ma ɓacin rai da wasu ababe a ciki ba. A'a, ba haka ba ne. Da haka yace qalu, suka ce bima Arafa al-mukallaf rabbahu, da me al-mukallaf yake sanin ubangijinsa? Waye al-mukallaf? Waye al-mukallaf? Baligi.
Baligi ne hankali.
Baligi mai hankali, mai kuma na al-mukallaf shine baligi mai hankali, shine wanda wajibi ya sauka a kansa. To da me yake sanin ubangijinsa? Kaga ya kawo a matsayin kamar an mai tambaya ne, yace fa ajabtu, sai na amsa, bin nadari sahihi al-murshidi. Yana sanin ubangijinsa bin nadari sahihi, da me? Da duba ingantacce, al-murshidi mai shiryawa. Me yake nufi da wannan? Manufa da ayoyin Allah da ababen halittarsa, kamar da Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab ya yi mana bayani. Ayoyin Allah su ne kamar rana da wata, kamar rana da wata da sama da ƙasa. Ababen halittarsa kamar dare da yini, da al'arshen Allah, da ni da kai, duk gaba ɗaya ababen halitta ne na Allah subhanahu wataala. Da waɗannan ababen bawa yake sanin ubangijinsa. Wani ba idan ka duba za ka cewa waye ya halicci sammai ɗin nan, wa halicci ƙasai ɗin nan, wa halicci kaza, wa kai ma wa ya halicce ka? Za ka san cewa a'a, dole da akwai mai halitta. Takalmin nan da ka siya kake sawa, sai da wani ya sana'anta mashi, hularka, kayanka, abincinka, wasu ababe makamantansu. To yaya kuma sammai da ƙasai a kawai za su zo ba wanda ya yi su, kawai su zo a haka saboda ɗabi'a ta zo? Wannan ƙarya ne. Shi yasa wani malami yake cewa fa ya ajaban kaifa yu'sal ilahu, yace ya abin mamaki, yaya ake sabawa al-ilah, shine Allah malik. Yace am kaifa yajhaduhu aljahidu, yace ko kuma yaya mai inkari zai inkari da akwai Allah, a ce da akwai Allah ce ƙarya ne. Yace wa an kulli shay'in lahu aya, Komai da ka gani da akwai dalili da yake nuna me tadullu ala annahu wahidun, da yake nuna cewa Allah guda ɗaya ne. Kana duba za ka cewa eh, wannan ya nuna wanda ya halitta guda ɗaya ne. Law kana fi ma alihatun illa Allah la fasadata. Allah ya bayanin sammai da ƙasa, ya ce da akwai wasu ababen bauta koma bayan Allah shi ɗaya, da sun lalace, da sun lalace. Saboda Allah zai ce ai ruwa a Hausawa, sai ya ce wallahi ba za a yi ba, a fage za a yi. Sai a da ana faɗa tsakanin wannan da wannan ko? Shi yasa Allah ya ce wa qala Allah la tattakhidhu ilahayn ithnayn innama huwa ilahu wahidun. Allah ya ce kada ku riƙi ababen bauta guda biyu, domin shi abin bauta ne ƙwaya ɗaya jal, shine Allah subhanahu wataala. Da haka wannan ya nuna mana mukallaf baligi mai hankali da abin da yake sanin ubangijinsa shine me na farko da hankali, da hankali. Shi yasa za mu ga annabawan Allah an san tashi da awansu suna fara kiran mutane da hankali zuwa dube zuwa hankali, kamar da da'awa ta annabi Nuh alayhi salatu wassalam. In ka duba suratu Nuh, ya ce fa qul tastaghfiru rabbakum, nace da su ku nemi gafarar Ubangijinku, innahu kana ghafara, hakika shi ne gafara ne, yursilis sama alaikum midrara, yana saukan muku da ruwa daga sama mai albarka, wa yumdidukum bi amwalin wa banina, shine yake ƙara muku da 'ya'ya da dukiya, wa yaj'al lakum anhara, kuma yana sanya muku me ƙoramai. An gane a baya ma da Allah ya masa wahayi ka je kai mutanenka abin nan gargaɗi, qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an i'budu Allah wattaqu wa ati'u yaghfir lakum min dhunubikum. An gane ya ta ambata cewa alam tarau kaifa khalaqa Allah sab'a samawatin libaqa, shin ba kwa gani yadda Allah ya halicci sammai guda bakwai ɗaya bayan ɗaya, ɗaya a saman ɗaya, waja'ala al-qamara fihinna Nura, sannan ya sanya wata a cikin su domin ya haskaka, wanda ya kasance mai sanyi kenan. Yace waja'ala shamsa siraja, ya sanya dai a saman, ya sanya rana ta kasance mai haske da zafi. An gane dole menene an ja hankalinka a fara nuna ma halitta ta Allah. In ka da Allah ne ya halitta, to kuma me yasa zaka bauta wani wanda bai yi halitta ba? Kai ka san cewa Allah ya halitta ka ne domin bauta. An gane ko? Da haka malam yayi mana wannan jawabin. A wata nuska yayi mana tambaye ya ce fa ajabtu bin nuzum sahihi al-murshidi. Malafa na amsa cewa ina sanin Ubangiji na da tsarin da Allah ya yi halittunsa ingantacce mai shiryawa. Malafa ka duba mutum ka ga yadda Allah ya halicce shi, ka duba akuya, ka duba kaza, ka duba kaza. Yanzu ba mamaki kana shawo kana hango wani mutum idanuwansa gefen kunnuwansa, fita za ka yi a guje. Ana haɗuwa da kai ya wallahi jujal ya fito, ko ba haka ba? Saboda ne saboda kaga ya saba yanda aka san halittar mutum. Da za ka zo kana buɗe ƙofar gidanka ka ga wata akuya idanta a tsakiya irin naka, kula har ido rufe ƙofar za ka yi a guje ka koma, ya ne na ga aljani, ko ba haka ba? To kaga wannan ya nuna ma komai da Allah ya halitta an ka duba zaga ya halicce shi yanda ya dace. Shine bin nuzmi as-sahih al-murshidi. Na'am.
قالوا فهل رب الخلائق واحد؟ قلت الكمال لربنا المتفرد.
Na'am. Yace qalu, suka ce fa hal rabbul khalaiqi wahidun, shin ubangijin ababan halittu guda ɗaya ne?
Qultu, nace alkalamu li rabbina, ai cika ta ubangijin mu ce. Yace mai almutafarrid, wanda ya kasance ɗaya. An ce almutafarrid shine wanda ba shi da na biyu. An gane ko? Kaga ya ba da amsa akan cewa ubangiji guda ɗaya ne. Wannan baitin yana daga cikin matsaloli na aqida wanda malamai suka yi bayanin wajibcin imanin da cewa Allah subhanahu wataala guda ɗaya ne, sannan cikakke subhanahu wataala baya buƙatar mataimaki. Shine qul huwallahu ahad da Allah ya faɗa, ka ce Allah ɗaya ne, shi kaɗai ne, guda ɗaya ne, baya da na biyu. Da haka wannan ya nuna ma kafirci da rashin sanin addini na waɗanda suke ambata cewa wai daga Allah sai annabi, kaga kamar mataimakinsa ne. Ko kuma masu cewa ai baka isa ka haɗa ka raba Allah da manzansa ba, to da wa ya haɗa su balatala a raba su. Allah mai halitta, manzansa abin halitta. Allah wanda ake kadaita a wajen bauta, manzansa wanda ake kadaita wajen biyayya. Saboda haka kowa haƙƙinsa daban. An gane ko? Amma wani sai zo ce kaji suna raba tsakanin Allah da manzansa. Ban gane ba, dama abu ne wanda ya kasance a haɗe. Allah ce la nufariqu baina ahadin min rusuli. Allah ce ba ma sufan mu'minai suna cewa ba ma rabe tsakanin ɗaya daga cikin manzanninsa, amma bai ce bainallahi wa rasulihi ba ko wa rusulihi, dan ka san abin daban-daban ne. Manzanni baya halatta kai imani da wani kake yin imani da wani, kai kafiri ne. Kuma ya zama wajibi kai imani da cewa mutanen kirki ne sun isar da saƙon Allah yanda Allah yake buƙata. Kaga in mun faɗa haka ya nuna wa bambancin su da Allah. Allah mai aike, su kuma manzanni masu isar da aike. Wannan fa ba za ka san wannan abin da muka tsaya muna numfasa a kai ba sai ka san mecece aqidar sufaye. A nan ne za ka gane wannan jawabin da muke. Za a cikin littattafan su suna cewa wai mala'ika Jibril yana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi, kuma haka ne. Wata rana da ya zo shine annabi yake nuna masa ai ya san ma abin da zai kawo, ya ce a ya kai ka sani, ya ce koma inda ka karbo saƙon. Sai dai sai ga ai mai bashi saƙon shine dai annaba. To ina Allah yake? Kaga dai duk shi ne. Shine yake aikwa sai ya sallama, ashe ba kai ne. To wahala da yake ba shi kuma. To haka zaka yi ta samu irin wannan tatsuniyoyin wanda zaka ji da Hausa. Kuma duk sufaye ƙoƙarin da suke da kake gani suna makalewa da annabi, wallahi ba da shi suke ba. So suke in ka da sai su tsallaka kan shehunansu su ba su matsayi na Allah, ba matsayi na Allah, matsayi na Allah. Tunda daman sun ce khudna bahran, suka ce wal anbiya'u bi sahilihi, wai mun kutsa wani kogi, annaba suna gefansa, ba za su iya ba, ya fi ƙarfinsu. Su waliyai sun fi ƙarfin annaba a wajensu. Abin da zai tabbatar ma da aka dawo Hausa, waƙar Nasiru Kabara da yi ya ce adadin ƙasa duka ya shina, adadin ƙasa duka ya sani, adadin ruwa duka ya sani. Ya ce subhanaka Abdulkadir, wa ya san duk wannan adadin? Abdulkadir ya ce. Amma annabi ya san adadin ƙasa, ya san adadin ruwa.
Ilimi ne na Allah. Amma ya ce subhanaka Abdul Qadir, dan kasancewa matsayin da ake bawa wani Allah cikin wanda suke cewa waliyai ne na Allah, to suna ba su matsayi sama da matsayi na Allah subhanahu wataala. Wanda wannan kwa in masu irin wannan ɗabi'a aƙida da maganganu ba su kasance tantiran kafirai ba, to Abu Jahal ma ba kafiri ba ne.
No.
Dan Abu Jahal baya iddayin Lata da Uzza sun san duk komai. A shi yana ganin su a matsayin waliye ne, za a kama kafar su zuwa ga Allah. Tsani ne. Shi yasa idan bala'i yayi bala'i, su Abu Jahal Allah ya ce Allah suke roƙa. Sun san da akwai Allah. Allah ya ce idan sun hau jirgin ruwa bala'i yayi bala'i, ya ce da'u Allah mukhlisina lahu din, sai su roƙi Allah suna masu tsantsanta masa addini, addu'a Allah suna la in anjaytana min hadi, Allah in ka tsayar da mu daga wannan, lanakunanna min ash-shakirin, za mu kasance cikin masu yi ma godiya. In ji wa mushrikai in bala'i ya bala'i, barin Lata da Uzza da Manata da waye suke su riƙe wa Allah, sun san shi kadai ne mai fitar da su. Yanzu ka je ka samu dan Iyas, bala'i ya bala'i, ka ga wa zai kira? A Iyas zai kira. Sai ya sha bala'i. Ai yanda malamai suka ce kafircin wa'ancan kafirai na da ya ce ya fi sauƙi sama da kafircin wasu kafirai na yanzu mushrikai wanda suke amsa wasu sunan musulunci. Saboda na bayan sun shiga bala'i suna kiran Allah, na yanzu kuma a lokacin bala'i da ba lokacin bala'i ba duk wani Allah yake ambata. Zai zo na ce Inyas, zai miƙe ce Inyas, zai tafi ya ce Inyas, kai kansa da dutse ya ce Inyas, mota sitiyari ya kubce Inyas. Kaga Abu Jahl ya fi ka hankali, tare da arne ne, kai kuma kana cewa kai musulmi ne. Ya aka yi haka? Saboda haka mu kiyaye, mu kiyaye. Allah subhanahu wataala guda ɗaya ne, ba shi da abokin tarayya subhanahu wataala, bai riƙi mata ba, bai riƙi ɗa ba subhanahu wataala. Da haka shine al-mutafarrid da malam ya faɗa, shine wanda al-mutafarrid bil kamal, wanda yake banta shine guda ɗaya ya cika duk wani abin da ya dace ya cika cikin al'amura na Allah, babu tawaya, sawa'an cikin sunayensa ko siffofinsa ko ayyukansa, duk cika ce subhanahu wataala, ba tawaya. Kamar yadda duk wani wanda ba Allah ba da akwai tawaya tare da shi. Mun ce ba Allah ba kowaye. Shi yasa zaka ci, zaka ji yunwa ka ci abinci, zaka ji kishi ka sha ruwa, zaka yi fitsari kai kashi, zaka yi kaza kai kaza, zaka ji bacci, zaka gaji kai bacci. Yanzu in ka kasance baka bacci har inda ya sai a fitar da kai, bala'i ya same shi, baya iya bacci. In baka fitsari kai tawayarka ita ce a ce baka fitsari, kana fitsari shine cikakka a matsayinka na abin halitta. Amma Allah subhanahu wataala cikakke ne subhanahu wataala, ba shi da wani abu na tawaya. Shine walam takul lahu sahiba. Allah ya ce bai riƙi mata ba, Allah ya ce bai riƙi wani abokin tarayya ba, Allah ya ce bai riƙi abokin shawara ba, Allah ya ce abubuwa masu yawa wanda ya kore kansa duk wani tawaya subhanahu wataala. Naka ka kiyaye wannan, ka kaɗe ta Allah subhanahu wataala. Shi yasa Ahlus sunna suka kasa tauhidi gida uku. Akwai tauhidu ar-rububiyya da tauhidul uluhiyya da tauhid al-asma wa sifat. Manufa tauhidi ta Allah wajen halittarsa, kada cewa Allah subhanahu wataala shi ya halitti sama da kasai da kowa da komai, shine mai gudanarwa, shine mai azarta, mai kashewa, mai rayawa. Wannan shine kadaita Allah wajen rububiyya. In kai wannan fa ba wai ka zama musulmi ba ne, A'a, Abu Jahl ma duk ya yarda da wannan. Allah ya ba mu labari in an tambaye su wa halicci sammai da kasai, wa mai gudanarwa, wa mai kashewa, mai rayawa, Allah ce fa sayquluna Allah, za su ce Allah ne. To su Abu Jahl sun yarda da wannan. Ba akan wannan suka yi fada da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. A mataki na biyu ne, shi ne tauhidi na kadaita Allah cikin bauta. Anan aka samu rigima wajen su. Su suna cewa aja alal alihata ilahan wahida, an sanya abun bauta ya dawo abun bauta guda ɗaya. Su rigima su kenan, kada abun bauta ya zama guda ɗaya, dole a samu babba da ƙarami. Shi ƙarami shine zai kai kai zuwa ga babba. Kamar zaka je wajen minista ne, sai ka bi kawaye ka je waye haka. Su sun haka suka dawo da sha'ani na Allah. Shi kuma Allah subhanahu wataala shi da bawansa direct shi yake mu'amala da shi, ba tafinta, ba ka buƙata wanda zai sadar da kai zuwa ga Allah sai ayyukanka na ƙwarai. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah ce idan bayina sun tambaye ka a kaina, ka ce ina kusa, ujibu da'watad da'i, ina amsa addu'a mai addu'a idza da'ani, idan ya roƙe ni. Kaga bai ce idza da'a waliyyi wa da'ani waliyyi, an gane? Bai ce ina amsa addu'a mai addu'a idan ya roƙi waliyi na shi kuma ya roƙe ni. A wallahi ka san duk wanda yake so ya sanya ma shamaki tsakaninka da Allah, yana so ya maida ka ibada irin bauta ta sa Abu Jahl ne. Kamar wanda na san mafi yawancin mu mun gani wani bidiyo clip da yake yawo na Hausa na wani Wali dan Nasiru, ko ba gani ba? Wali dan Nasiru, Wali dan Nasiru shi wacce ta ai abubuwan da Allah ba da labari ba, ai sai ka ce ba gaskiya ba ne. Ya ce da wani Wali Nasiru shi ba sa ƙarya yake. Ya ce da wani Wali dan Nasiru, me ba ga Wali dan Nasiru? Wa zo za a tsallake ruwa, jirgin ruwa babu. Sai Wali dan Nasiru ya ce da muridinsa ɗalibansa, ya ce zan dinga cewa Allah, kai kuma ka dinga cewa Wali dan Nasiru. Shi sai suka fara hawa kai, Allah Allah, suna taka ruwa. Shi kuma wasu yana Wali dan Nasiru, Wali dan Nasiru. Ya ce wai sai shaidan ya zo wa wannan ɗalibin, ya ce kai kana yin shirka, shi yana ambata Allah, kai kana ambatarsa. Kaga ya faɗa mai gaskiya, abun gaskiya ne ba kaga da tatsuniya ce. Ko sai ce kai ka ambata Allah kai ba yanda yake ambata Allah. Sai ce Allah kawai sai ya lutsi. Sai ce wani dan Allah sai ya ji baya jin magana, yana leƙo ya ganshi yana shan ruwa, ya dago shi ne haka. Sai ce ai wani ne ya zo min yake cewa in na ce Wali dan Allah so na yi shirka, da haka Allah zaka ambata. Ya ce za ka gani ko wannan haka ake cewa mutane sun shirka. Me wanda yake so ya shirya da kai da Allah? Kiran wa? Kiran wasu wanda ba Allah ba, kiran waliyai a matsayin mai, a matsayin su baka taimako. Shi da abin da ake rigima. Ba dole a samu rigima a Najeriya ba, ana yaɗa yawan waɗannan wasu sun yarda da shi. Sannan ka zo ka ce baka neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce ma wai kayi ridda. Ta yaya? Ta yaya? Allah ya ce da shi qul inni la amliku li nafsi darran wala naf'a. Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce ni ma bana iya mallaka kaina cutarwa ko amfanarwa, na jawo wa kaina amfanarwa ko na tunkuɗe kaina cutarwa, bana mallaka wannan. Inji Allah subhanahu wataala ta kai shelanta mutane wannan, yace la amliku li nafsi, bazan iya mallaka kaina ba wannan. Kai kuma ka zo kana nema a wajen Annabi, ta yaya? Shi ma Allah ya ce shela cewa ba haƙinsa ba ne, na Allah ne. Amma kana zuwa ka kaji ko makiyan Annabi so suke sai an daina faɗin sunan Annabi, sai waye hauka, ilimi na yaɗuwa, su kuma suna sake duburburcewa, suna haukacewa, saboda ba sa so a bautawa Allah shi ɗaya, ba sa so. Su so suke me? Kamar yadda Allah ya faɗa, wa idza du'iya Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. Idan an yi kiran Allah shi ɗaya, zukatan waɗanda ba su imani da lahira ba sai su shiga kunci, su shiga damuwa. Wa idza zukira alladhina min dunihi, idan an ambaci wanda ba Allah ba, waliyai, shehinnai, idahum yastabshirun, Sai su dinga bishara, ka ji kai babban wali kenan. Amma ana ambata a kiran Allah kada sai su ka su wahabiyawa, ka gan su da makiyan annabi, su ce wai Allah. Cikin satin da ya wuce don Abubakar Madatai na je na faɗa, ya ce yanzu an saboda kiyayyen wahabiya ga annabi, dan an ce Allah ya ma albarka sai ka ce amin dan annabi. Ya ce amma yanzu an koya mutane, ya ce duk da lafazin ba laifi ba ne, amma dai don kiyayya ga annabi ne aka shigo da wannan. A ce Allah ya kiyaye ka sai ce amin ya hayyu ya qayyum. Shi a haushinsa, amin ya hayyu ya qayyum, ayi mai tawassuli da sunan Allah, shi abu haushinsa kenan. Me yasa wai aka ce aka daina cewa dan annabi? Saboda tauhidi yana yaɗuwa tsakanin mutane. Sai sa yanzu za ga wani ma mabaracin ya miƙe ya ce a bani dan Allah, dan soyayyar mu ga annabi ko dan ƙaunar mu ga annabi da wasu ababe makamantansu. Alama ana fahimtar karatu kenan. Saboda haka ko bambance tsakanin kadaita Allah subhanahu wataala wajen bauta da kadaita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen biyayya. Haƙoƙi ne guda biyu ba sa haɗuwa a waje guda. Duk da wasu malaman suna raba tauhidi gida biyu, wanda duk biyun nan uku nan suna shiga, suna cewa da akwai tauhidul alqasdi wa talab, tauhidin nufata da kuma wanda ake buƙata. Shine me? Sai shine wanda ake kira tauhidin uluhiyya ko tauhidin ibada. Manufa tauhidi kadaita Allah wajen mai nufata da nema. Manufa wa ka nufata cikin aikinka? Allah. An gane? Me abin da ake nema wajenka na bauta Allah yanda ya dace da kadaita shi ka aikata shi. Sai na biyu, tauhidul ma'rifati wal isbat, tauhidin sani. Manufa sanin Allah subhanahu wataala cewa shine mai halitta, shine mai kaza, shine mai kaza, wal isbat da tabbatar masa da abin da ya tabbata gare shi na suna da siffofi, wanda kaga duk ya hada waɗannan ababen da muka ambata guda uku. Allah ya datar da mu. Na'am, ya ce
قالوا فهل تصف الإله أبلنا؟ قلت الصفات لذي الجلال السرمدي.
Na'am, mala ya ce qalu suka ce fa hal tasifu ilaha, shin kana siffanta Allah? Shine an ce al-ilah abun bauta shine Allah subhanahu wataala. Shin kana siffanta shi ne? Abillana ka bayyana mana. Qultu, sai na ce as-sifatu, asifofi lilladhi lidhil jalali as-samadi, ai sifofi na Allah ne ma abocin ɗaukaka wanda ya kasance as-samadi, manufa wanda ba shi da farko. Amsar da ya ba, shin kana siffanta Allah? Eh, ina siffanta shi da abin da yake siffanta kansa da shi, shine manufa amsa. Amma ni karan kaina a ce na siffanta, a'a, wannan kafirci ne. Yin magana akan Allah ba da ilimi ba kafirci ne. Da haka ko sahabbai ba sa ijtihadi, ko yana zaune sai Allah yana da kaza, babu. Magana ce ta Allah da manzansa. Allah ya siffanta kansa da wani abu wanda Allah ya fi kowa sanin kansa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta Allah da wani abu wanda babu wanda ya fi sanin man Allah bayan Allah sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka babu ijtihadi akan me, akan zancen sunayen Allah ko siffofi na Allah subhanahu wataala. Ba ijtihadi, ijtihadi ba zai taba shiga ba. Shi yasa za ga su baye sai su dinga sanya Allah sunayen da suka ga dama, kamar yadda dai Nasiru Kabara ya ambaci Allah da Maimuna matarsa, ya ce labbaiki ya labbaiki ya labbaiki ya Maimunatu. Wace Maimuna matarsa? Sai ambace da sunan Allah. Wanda zai ce to ai ya ce amsa ake ya Maimunatu, sai mu ce to ai baitin gaba zaka dinga duba. Yace tun wai lokacin da aka halicce mu muka ɗau alƙawar cewa ke ce ya munatu. Yaushe? Sai ce Tun a lokacin alastu bi rabbikum muka shaida ke ce Munatu. Wata lokacin da Allah ya ce alastu bi rabbikum, shin ba ni ne abin bautar ku ba? Muka ce bale, muka ce haka ne ya Munatu, ya ke Maimuna. Kaga yanzu a ce abin bautar tasa Maimuna, mu kuma abin bautar mu Allah. Yanzu Maimuna ta mutu, shi ma mai waƙa ya mutu, da shi da abin bautar tasa duk suna ta, wal iyazu billah. Da haka ka kiyaye wajen kadaita Allah da bayani na tauhidi, ba zan san cin mutunci ko zagi. Wannan jawabin da aka zai ta jigo ko yayi karatunsa ya bar ambata wa a to ya mutane za su gane. Kuma ana yawo da waƙoƙin a unguwanni, a waya, ana sa status, ana sa a ina ne, kai kuma ba za ka yi magana ba saboda neman zaman lafiya. A haɗa Allah da wani ka nemi a zauna lafiya. Ta haka ka kiyaye da inda za a zo a yi magana sanyi-sanyi ya wajen farillan alwala, farillan sallah, wanda ya ce kaza sai a lallaba shi a tafi a kamar zanta Allah ba a wasa a cikinsa, saboda matsala ce mafi hatsari. Kana samun wata matsala a nan wutar jahannama za ka dawwama. Wanda a gaya ma ka ji haushi kai zage-zagen ka je ka mutu ka shiga aljanna ya fi ba. Amma kada a gaya ma abin da kake jin daɗi ka mutu ka shiga wuta, sai kai hasara duniya da lahira. Da haka ka kiyaye. A nan malam ya tabbatar mana da cewa Allah yana da siffofi maɗaukaka subhanahu wataala wanda suka dace da shi, baya kamanceceniya da ababen halittarsa subhanahu wataala, kamar yadda za malam zai mana bayanin su a nan gaba, za mu yi ƙarin bayani in mun zo wajen. Na'am.
قالوا فهل تلك الصفات قديمة كالذات؟ قلت كذاك لم تتجدد.
Na'am. Qalu ya ce suka ce fal tilka sifatu, shin waɗannan sifofin na Allah qadimatun kazzati, shin tsofaffi ne kamar yadda zatin Allah ya kasance? Manufa kamar yadda Allah baya da farko, haka siffofinsa suke ba su da farko. Qultu nace a kazaka, ashe ka gane bayanin haka ne. Lam tatajaddadi, sifofin Allah ba sabanta su ba, yanda suke a baya haka suke. Kamar yadda malamai suka ce Allah yana daga cikin sunansa al-alim. Al-alim ya ce tun kafin yayi komai sunansa al-alim, masani. Sunansa al-khaliqu, mai halitta, tun kafin ya halicci komai. Ba wai sai da ya halicci halitta sannan ya samu sunan al-khaliqu ba, a ko bai halicci kowa ba sunansa ne al-khaliqu. Haka nan ar-raziqu, ar-razzaq, ba sai bayan ya halitta ya fara azarta sannan ya samu wannan sunan ba, a'a tun azal sunansa kenan subhanahu wataala. An gane? Tun azal yuhyi wa yumiit, yana kashewa yana rayawa, wannan sifa ce ta Allah. Ba sai bayan yayi halitta ya fara kashewa da rayawa sannan ya samu sunan ba. Sabanin kai dan adam, wannan tela ne, kafin ya koyi ɗinki ba sunansa tela ba. Wancan mai kuɗi ne, kafin ya samu kuɗin talaka ne. Wancan kaza ne, wannan ya yi aure kafin ya aure goro ne. Amma shi Allah subhanahu wataala sunayensa da siffofinsa azali ne, daman can haka suke. Daga baya ba wai saboda an sabunta ya yi halittar mala'iku ya samu suna alkhaliq, ya halicci mutum ya samu suna a kaza, ya yi kaza, ya aka fara shuka ala fitar da tsirrai alawa ya samu suna kaza. A'a, ba wannan ba ne. Daman can Allah ko bai kowa da komai ba, waɗannan sunayen nasa ne kuma siffofin nasa ne subhanahu wataala. An gane ko? Shi yasa a nan ya ce mana suka ce waɗannan siffofin kadima tsofaffi ne, manufa sun kasance tun a da Allah ya siffantu da su, na ce haka ne siffofin Allah ba sa sabantuwa, ba sa sabantuwa, yanda suke a baya haka suke a yanzu, kuma har abada ba za su gushe ba a haka, subhanahu wataala. Na'am. Wai tsofaffi za a ce ko da dallu, wannan Hausa ce ai a ce kadima ko azliya ko duk abin da kai ba da ta'abirinsa, wannan babu shi a nasi, babu shi a nasi. Amma malamai abin da suke cewa bayani akan siffofin Allah min babil ikhbar babu laifi. An gane? Al ikhbar ne babu laifi, kamar yadda za mu ce Allah yana aikata abin da ya ga dama ko fa'alul lima yuri, abin da ya nufata, amma ba shi yana ce abin da ya ga dama, duk dai ma'ana mutaqariba, min babil ikhbar ne, babu laifi akan haka. An gane ko? Babu laifi akan haka, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya bayani, ya ce sai dai a irin wannan babun kada a yalwata bayani a ciki. Amma abin da ya tabbata, antal awwalu laysa qablaka shay, kai ne na farko wanda babu wani kafin ka. Wa antal akhir, kai ne na ƙarshe, laysa dunaka shay, babu wani bayan kai. Wa antal zahir, kai ne az-zahir mabayyani mane ba, laysa fawqaka shay, wanda ba komai a saman ka, duk kasan ka ababan halittar ka ne. An gane zuwa ƙarshe. Wannan shine abin da ya zo a nas. Amma malamai suka ce min babil ikhbar babu laifi aka haka. Sai mu tashi qalu fa lillahi indaka mushbihun. Nan ne a nan ne duk za mu sharhin ababen da suka gabata in Allah da darasi na gobe. Allah subhanahu wataala ya datar da mu abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Wallahu ta'ala ala wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.